Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya Annabi, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman wanda yake zuwa muku daga Jama'at Media and Publication Nigeria, wanda a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, muna tare da babban baƙo wanda masoya Annabi da yawa sun san wannan fuska, amma masoyan Annabi za mu so a yi sallama dai da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ahbaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Aminu alaika salam masoyan Annabi. To kai tsaye za mu shiga cikin shirin gadan-gadan insha Allah. Masoyan Annabi, da farko za mu so mu je cikakken suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sunana Muhammad Khamisu Mustapha Liman, wanda ake wa laƙabi da sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife ni a Ɗorayi, wata unguwa da ake kira Salanta Sabon Fegi, a nan jihar Kano. Sannan kuma na taso a hannun mahaifana, sannan na yi karatu a gida da kuma karatun allo da karatun zamani daidai gwargwado. Sannan kuma yayin da rayuwa ta motsa, sai kamar yadda aka san mu da Maulaya Sharif Sani Jambulo radiyallahu anhu, sai haɗuwa ta haɗa mu da shi a cikin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ɗora muka ci gaba da neman ilimi a tare da shi, wanda har yanzu muna tare a cikin wannan zarafi na rayuwar ilimi. A taƙaice shine tarihi.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na'am, masoyan Annabi, an kai kusan shekaru nawa ana a cikin wannan tafiya ta Jama'a ta Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
A shekaru da muka kai tare da Sharif, zan iya cewa shekaru masu albarka za su kai shekara 15 da tare da shi. Don in ban manta ba, muna sakandare, wani ya gaya mun cewa akwai wani mutum mai faɗar Annabi, yadda in yana faɗa Annabi ƙarfin faɗarsa da kyan gaske, sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin za a yi maulidi a nan Yamadawa Jambulo, inda Sharif yake gabatar da maulidi. To a lokacin sai na zo wannan maulidi, na gani da idona. A lokacin Sharif ne yake MC, sannan kuma ya yi sallallahu alaika, kuma ya yi bayanai. To nan na ga mamake-mamake na yadda ake faɗar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. A satin kowa shegari na zo unguwar gurin, na ce a da Allah a kwatanta min gidansa, na zo. To tun daga lokacin kuma alhamdulillah ake ɗorawa cikin wannan hidima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba, masoyan Annabi, kusan masoya sun san ka a ɓangare kusan guda biyu. Ana taɓa malinta, ma'ana ana yin bayani akan abubuwa da suka shafi girma da matsayi na Annabi da ma sauran abubuwa na ilimi. Sannan kuma ana ƙasida, ma'ana malami ne kuma sha'iri. Masoyan Annabi, wannan abun guda biyu kusan ba kowa ne Allah yake ba shi baiwa ya zama ya haɗa ba. Amma ya aka yi wannan abu ya faru kuma ake kai har zuwa yanzu?
Alhamdulillah, ɗabi'ar shi'iri, waƙa kenan, da na taso sai na fahimci cewa ina da baiwar waƙa. Kamar yadda na sha faɗa, mafiya yawan mutane suna da baiwar waƙa, amma in ba su samu mai kunna ta ba, sai su ga kamar ba su iya ba. Sannan kuma to sai na fahimci ina da baiwar waƙa, kuma a firamare na fara. Tun a firamare na fara, sannan wajen shekara 26 kenan, ko kuma ba da shida ba, da wajen shekara 23. Ka fahimta?
Yanzu kenan. Sai na fara, tunda lokacin ba mu shiga firamare da wuri ba, irin sai daga baya aka fahimci cewa ma ya kamata a shiga makarantar Yawwa, eh, zamani, sai muka shiga.
A fara.
To a lokacin, saboda haka to sai na yi wani abu ya sa na yi waƙa a lokacin. Sannan kuma shi ilimi da ake cewa wani malami ne, a ƙa'ida duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata ta zama malama, saboda ita ce al'ummar da Allah ya saukar mata da farkon ayar da Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu. Saboda haka ana kwadaitar da, ana sa rai cewa duk wanda yake al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za a sha mamaki na karatu ko ilimi a bakinsa, saboda dama al'ummar ta gaji ilimi a gurin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. To wannan dalilan su suka karfafe mu, sai ya zama ana iya yin waƙa kuma ana iya yin bayani. Sannan na biyu, masharabi, kalar yadda mutum yake yawan jin Annabi, ƙarfin abin da mutum yake ji na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sanin Annabi da san Annabi, wannan biyun su kuma ba sa taɓa barin mutum sai an ji yana bayanai, yana fito da abubuwa.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya. Dama an gaya ma ga yadda manzon Allah yake, kuma kana son manzon Allah, to sai wani ya faɗa waƙa, wani ya faɗa bayani.
Na'am. Ma'ana dai ya zama mutum san da yake wa Annabi shi zai sa ya zama ba zai bari a nan a bar shi ba, kuma ba zai zama a waje ɗaya ba.
sallallahu alaihi wasallam Ba zai bari. Shi yake tunzura zuciya, sai a ji kana faɗa. To idan mawaƙin ne, sai a ji waƙa. Idan kuma da ilimin, sai a ji mutum yana fitar da wannan ilimin.
Bayani. Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Na masoyan Annabi, me babban burinka a musamman a cikin wannan tafiya ta jama'a ta Ahbabu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam? Alƙasdu, burina a cikin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan tafiya mai ƙarfi wadda ta haɗa ƙarfinta shine Annabi. Bakar makalla, duk abin da aka ce na Annabi ne, to wannan abun bai da misali sai dai in irinsa. Saboda haka burina shine na zama irin yadda jagoran yake so a zama a cikin manzon Allah. Ma'ana, idan ka kalle shi, mutum ne mai manufa, mai ƙuduri. To kuma ana fahimtar ƙuduransa, saboda kullum ana ganin yadda yake zamar da wanda ya raɓe shi. Saboda haka to ina so, ƙudurina shine na zama irin yadda yake so a zama a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada na yi ƙasa da yadda yake so a zama.
Irin kiran da yake da zaburarwar da yake zama an tabbata a kai.
irin yawwa, irin yadda yake Yawwa, eh.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na masoyan Annabi, sai abu na gaba shine, masoyan Annabi, ana kusan kana ɗaya daga cikin halifofi kamar yadda aka ji a bayanin inda Shi ma kiran da yake kullum akan soyayyar Annabi.
Almajirai dai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ana ƙoƙari, musamman ana shiga garuruwa da inda dai ake isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Na'am.
Na masoyan Annabi, wane kira musamman za ka yi musamman ga tunda alhamdulillah Allah ya yi albarka, akwai na ƙasa wanda ake rena duk dai a cikin lamarin, wane irin kira za ka yi ga su musamman akan ƙara riƙo da riƙo a cikin wannan tafiya, ma'ana ƙara riƙe tafiyar sosai sosai?
Akarmakumullah, duk inda kake samun kuɗi, kar kai wasa da wannan gurin. To ba magana ta kuɗi ba, kuɗi riba ce ta rayuwa ta duniya. Amma idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, to magana ta ƙare. Kaga da aboki da malami, da aboki da malami, a cikinsu duk wanda zai jaka ku matsa kusa da Annabi, to baka da abokin da ya wajaba ka riƙe kamar sa, saboda abota za ta watse ranar alƙiyama, illal ladina amanu. Na'am.
Na masoyan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne tambaya kusan ta biyun ƙarshe ita ce, wane tunani kake da kuma nazari wanda idan da za a karɓa Ko kuma a yi aiki da shi a cikin wannan tafiya zai kawo ci gaba da kuma ƙarin nasarori a cikin tafiyar Jama'atu?
Subhanallah. Maulana Sharif ya gina tafiyar akan ilimi da kuma wayewa. Za ka ga duk yadda aka kai da jazba a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma a ilimi ake tafiya, sannan kuma da wayewa. To amma abubuwa suna masa ƙarfi. Masalan yana bi da kowa yadda yake. To zan so a ce akwai kwamitin lura. Shi kwamitin lura ɗin nan ya riƙa tsamo 'yan baiwa, 'yan baiwa na tafiyar. Ina nufin in dai kana da 'ya'ya guda uku, za ka kowanne akwai ɓangaren baiwarsa Yawwa, eh, wanda Allah ya tara masa.
da ya fuskanta.
Nan na muka magana irin ci gaban da wato idan aka mutsuka, aka fito, aka yunƙura, to za a ga mamake-mamake wanda ba a taɓa zata ba.
Musamman yanda aka zaɓo 'yan baiwa.
Yawwa, saboda duk mutum ɗaya muhimmi zai iya jawo ma mutum 10, mutum 100, mutum 1000. Ka fahimce ni? Saboda haka wannan kwamitin lurar yana zai zama kamar suna da matuƙar ƙwarewa da gogewa wajen gudanar da wanda suke mu'amala da shi. Saboda haka wannan ɓangare, saboda haka sai ya zo ya riƙa bada ma'ana, ya riƙa ɗora ka akan inda ka fi kauri, sai a ƙara ma gudu. Inda wancan ya fi kauri, sai a ƙara masa gudu. Inda wannan ya fi kauri, sai a ƙara masa gudu.
Musamman yanda
Amma ya zama suna ɗaure da jijiyar cikin gida tafiyar hedikwata. Ina fata ka gane.
Musamman yanda tafiyar take da ɓangarori.
Yadda tafiyar take.
Sha'irai, midiya.
Akwai wanda kwata-kwata ba sa komai, kuma 'yan tafiya ne. Amma saboda ba sa waƙa, ba sa fitowa da sigar malamai, to amma baiwar can tasu ba a fahimce ta ba. To irin waɗannan masu lurar, to su ne suke iya fahimtar waye wane, kuma me Allah ya yi masa baiwa da shi. Ka fahimta? Allah yana cewa man yutal hikmata faqad utiya khairan kasira. Sai a zo a ƙara buɗe masa akan wannan baiwar tasa. Saboda haka to in aka tashi, maimakon ai wata ko shekara ana gini ko tsara abu, wannan 'yan baiwar su sun fi kowa saurin ciyar da abu gaba. Ina fata ka fahimta.
Gaskiya ne.
To tun da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wannan zai sa a samu ci gaba da nasarori fiye da yadda ake zato.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan wannan kira ya je inda ya kamata wajen jagororin, kuma insha Allahu za a yi abin da ya kamata. Na masoyin Annabi, sai tambaya, sai kuma ba tambaya ba ce. Masoyin Annabi, wani fata kake ga shi da kuma addu'a ga wannan kwamiti na Jama'at Media and Publication Nigeria?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nadarallahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Annabi ya ce Allah ya haskaka mutumin da ya ji magana ta, sannan sai ya kiyaye ta, sai kuma ya yaɗa maganar irin yadda ya ji. Shi wannan kwamitin yana yaɗa sha'anin Annabi. Saboda haka Annabi ya yi addu'a duk mai ɗauko sha'anin Annabi yana yaɗawa, to Allah ya haskaka shi. Saboda haka fatan da zan muku shine wannan addu'a kamar yadda manzon Allah ya muku. Sannan saƙo na a gare ku shine kuna aiki wanda ya shafi fikira, wanda ya shafi ƙwaƙwalwa, to kada ku gaza wajen ƙirƙire-ƙirƙire Na sababbin abubuwa.
na sabbin abubuwa.
Sannan kada ku gaza wajen bincike, saboda zamanin kullum tafiya yake. Sannan kuma na uku, ku riga kowane ɓangare aiki da waccan shawarar ta baya da na faɗa. Ma'ana ku mai da hankali ku gano cewa a cikin ku shi kwamitin wane ne ya ƙware akan ɓangaren sa, Waye ya kamata ya samu gogewa a ɓangaren wannan aiki na sha'anin midiya a Annabi.
Kaza, sai a kai.
Saboda haka sai a je a bashi training, a ƙara masa gogewa. Ina fata an fahimta. Ina addu'ar kuma Allah ya ba mu damammakin da za a buɗe gidan rediyo da gidan jarida na takardu.
Saboda abu kowa kan titina a kai masa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuma wannan kwamiti, ran da duk za a tafi Madina da yawa, yadda kuke zuwa majalisai da yawa, ya zama 'yan kwamitin su rakiya don su riƙa ɗauko rahotanni na tafiyar, musamman baba da yadda yake gabatar da abubuwa sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Masoyan Annabi, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na masoya Annabi, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa wadda muka kasance da Malam Hamisu kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka gani, wannan shiri ya zo muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi. Masoyan Annabi, sai a yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, a madadin Malam Umar Nasiri wanda ya ɗauki shirin, ni Nazifi Nasiri, ɗan jaridar Ma'aiki, da na gabatar da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.